Ina so ne a mun bayani akan mace mai yin idda. Shin hukunci ɗaya ne da wacce take takaba wajen abubuwan da aka haramta wa mai takaba? Akwai bambanci. Mai takaba ita ce wacce mijinta ya mutu. Mai idda ita ce wacce aurenta ya mutu. Akwai bambanci tsakanin mutuwan miji wanda ba auren ne ya mutu ba, mijin da ake wa auren ne ya mutu. Shi kuma wannan mijin yana nan da rai, auren ne ya mutu. Kun ga bambancin su? Kun gane bambancin su? Wacce mijinta ya mutu aurenta ne ya mutu? Yawwa. Wacce kuma aurenta ya mutu mijinta ne ya mutu? Yawwa. To mutuwan miji shine takaba, mutuwa aure shine idda. Haka kenan za a iya samun miji ba sakin ta ba, ba kul'i ta ba, shi ya mutu. To tunda ya mutu sai shari'a ta ce ba za ta je ta yi aure ba sai an yi wasu tsare-tsare. Waɗannan tsare-tsaren su ne aka ce ta yi wata 4 da kwana 10 idan ba ta da ciki. Idan tana da ciki kuma zuwa lokacin da za ta haihu. To a wannan lokaci tunda ba ta da miji, duk abin da ake wa miji na kwalliya ba za ta yi ba, tunda ba za ta wa kwalliya. A wata 4 da kwana 10 na an ce kar ta fita. To kaga ba za ta zo ta caɓa kwalliya, ta yi kitso, ta shafa turare, ta yi makeup, ta yi waye, ta waye. Kaga wannan bai kamata ba. To duk ba za ta yi wannan ba. Ba za ta sa turare mai kamshi ba, sai irin body spray ko irin wanda za a sa a ɗaki saboda warin ɗaki da makamantansu, ko irin freshener da ake sawa domin a kawar da tsami a guri don ta zauna tana ta tsami. Amma ta feffesa a jikinta wannan ba ta yi. Sa kwalli na kwalliya in ba ciwon ido take ta sa ba, sa kwalli na kwalliya shi ma ba za ta yi ba. Amma sabulu za ta iya samun sabulu ta yi wanka da shi. Wasu sun ce kamar Joy yana da ƙanshi, amma kuma ƙanshinsa dama duk sabulu in ba irin wanda muke wanka da shi irin su soda da su waye ba, su ne kaɗai sabulun kanwa, su ne ba su da ƙanshi. Amma in sabulan duniya duk masu ƙanshi ake yi. To kaga shine a sai ta wannan. To kuma wani ba zai zo ya ce, dan ka san wani fa, wani yana mutuwa fa a ranar da ya mutu an dawo a wajen gaisuwa fa yayi wa ɗaya daga cikin matansa test cewa fa yana ciki, kuma abokinsa ne. Sai hajiya Allah ji kansa kuma na yi kamu. Ita ma mata abin ya bata takaici, a bari ko kwana ɗaya ma ya mana. To saboda haka an hana wani ya nemi aurenta ta hanyar bayyana mata ƙarar cewa yana ciki ko yana so ko su alƙawarin aure. Wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajalau. Kitab ɗin nan shine idda ɗin da Allah ya rubuta na takaba, sai ya cika. Amma kamar da suke cewa ba za ta ci kaza ba, ba za ta yi wanka, a'a duk komai za ta yi. Ko ta wasu al'adu sai ta fita da baya ta shigo da baya, duk babu. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne takaba, kakka ƙara kakka rage. Tun da kaji sai dai a fassara su. Na farko abin da ya shafi kwalliya da ƙanshi. Dama kuma kwalliya da ƙanshi miji ake wato baya nan. Amma tsafta tana nan, ai wanka ai wanki tana nan. Sannan na biyu ba za ta fita ba sai da dalili mai ƙarfi. Kamar yanzu mace an tafi aikin hajjin nan, sai da ta fara aikin hajji sai aka yi mata waya mijinta ya mutu. To ba za ce ta dawo ba. Amma tana gida sai aka ce mijinta ya mutu, to ba ta fita ba. Tunda mutuwar ta riga tafiya hajjin. Amma an ta shiga aikin hajjin kuma an kai an je iyafo ta hau jirgi za a tayi aka ce mijinki ya rasu, sai ta sako? Ai ta bai ta mutum ai. Ko kuma ta sauka a Jidda ko a Madina ta fara aikin hajji, sai ta ci gaba ta lissafa daga ranar ta fara ta kaba, duk abin da za ta iya kiyayewa sai ta kiyaye, da ta dawo ta shiga ɗakin ta ta ci gaba da ta kaba. Ba za ta fita ba. Amma kun san yanzu saboda gaggawan mata kamar so suke Allah ya kashe mijin. Wata ce min waya, malam wai ta kaban nan kwana nawa ce? Na ce kwana 130. 130? Na ce ƙwarai. Wata 4 da kwana 10. Tun da aka ce za ka yi kwana 40 sannan kuma ka zo ka yi wata 3, na ce to ai duk ɗaya ne dai, kai kwana 40 ka wata 3. Ba ana nufin kai kwana 40 daban kai wata 3 daban ba. Ita abin ya ishe ta, tana son ta fita ta tafi harkokinta, kuma gashi an ce sai ta wata 4 da kwana 10. Yanzu mai son ka ta yi wannan? To wannan shine matsala. So sai ta wannan. Kun ji biyu, ba fita, ba kwalliya da turare. Sannan wani ba zai zo ya sarraha mata ba. In ma ka damu kana son nata, sai dai ka dinga mata alheri, kana mata jirwaye mai kama da wanka.
Yadda za ta gane cewa tunda aka yi rasuwan nan kai kaɗai ka mata gaisuwa 50. Biri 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 har hajiya, to Allah fa ya ƙara haƙuri, to wallahi har yanzu tuna mutum muke, to Allah ku hajiya, to Allah, Allahu akbar, to Allah ya ji kansa ne, to Allah ya. To kaga wannan dai ko baka fito ka faɗa ba, sannan kuma nan da nan ka sa a kai kaji gidan, nan da nan ka sa a dira buhun shinkafa a gidan, ka gani? To ai kaga wannan ka ma yi shimfiɗa, duk ka gori delegate, kowa zai janye maka kawai, kowa janye maka zai, yan takara kowa zai janye ma, sannan ka kori delegate. To wannan shine abin da ake yi.